Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da ni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi tayin 'yan wasa a musayan neman siyan ɗan wasa Rasmus Hojlund. Amma ƙungiyar Atalanta na neman sai dai a biya ta zunzurutun kuɗi kawai akan cinikin. An bayyana cewa kulab ɗin na Italiya ya sanya farashin euro miliyan 85.5 a kan ɗan wasan gaban nasa, kuma ƙungiyar ta Atalanta ba ta son a saka wani ɗan wasa a cikin yarjejeniyar cinikin, inji jaridar The Athletic FC. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sha'awar siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Franck Kessie a wannan kasuwar siye da sayar da 'yan wasan ta bazara. A cewar jaridar La Vanguard, kamar yadda ta fito da wani sabon bayani akan makomar ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 26. An bayyana cewa Kessie yana jan hankalin ƙungiyoyi da yawa daga Saudi Arabia, kuma ya samu tayi a kan euro miliyan 14 a kowace shekara a matsayin albashi. A cewar rahoton, Chelsea na iya zama wani zaɓi ga ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ivory Coast. An bayyana Chelsea na son ɗaukar Kessie bayan da ta rabu da 'yan wasan tsakiyarta da dama a wannan kasuwar siye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin kai sumame ga ƙungiyar matasan Manchester United. An bayyana haziƙin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Harrison Parker mai shekaru 16 shine burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A cewar ɗan jarida Fabrizio Romano, Manchester City na dab da ɗaukar matashin ɗan wasan bayan. An kuma bayyana cewa wasu ƙungiyoyi huɗu suna farautar ɗan wasan bayan, amma ɗan wasan ya fi sha'awar ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta zaɓi ɗan wasan da zai mai mata gurbin ɗan wasa Christian Pulisic wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, inda ƙungiyar ta London ke son ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon Rayan Cherki. Har ila yau Chelsea na da ƙwarin gwiwar za ta iya kammala ɗaukar ɗan wasa Moises Caicedo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Kuma yanzu jaridar ESPN ta bayyana cewa Chelsea na son ɗaukar ɗan wasa Cherki a matsayin ɗan wasan da zai ƙarfafa mata 'yan wasan gabanta a kakar wasa mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ƙoƙarin kammala ɗaukar ɗan wasa Sofyan Amrabat, wanda ƙungiyoyin Barcelona da Atletico Madrid suka tuntuɓa domin ɗaukar sa. Yanzu da alama makomar ɗan wasan ta fi karkata ga koma Manchester United ko Atletico Madrid bayan da Barcelona ta fice daga zawarcinsa. A cewar Florian Plettenberg, ƙungiyar ta Ingila ta kai wa ɗan wasan tsakiya hari. Rahoton ya bayyana cewa nan da 'yan kwanaki masu zuwa Manchester United za ta yi ƙoƙarin cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Morocco, in ji ɗan jaridan na Jamus. Shin Lionel Messi zai sake buga wa Barcelona wasa wata rana? Tambayar da aka yi wa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kenan, Joan Laporta, ya bayyana cewa zai yi wahala yanzu, don haka ya kamata ku tambayi Lionel Messi wannan tambayar ba ni ba. Duk mun so ya sake buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa, kuma mun yi ƙoƙarin hakan ya faru amma bai yiwu ba, in ji Laporta. Ya ƙara da cewa koyaushe Messi zai kasance cikin yanayi mai kyau, amma ba zan iya faɗin komai da kaina ba ta hanyar cewa Messi zai sake buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa, kamar yadda jaridar MD ta wallafa. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan ƙasar Portugal Bernardo Silva ya samu gwaggwaɓan tayi daga ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa Al Hilal na shirin baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tayin siyan ɗan wasan mai shekaru 28 a kan euro miliyan 70. Al Hilal ta shirya biyan Bernardo Silva albashi fiye da yadda yake samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A cewar jaridar CBS Sports, Al Hilal a shirye suke su ba Bernardo Silva tayin albashin euro miliyan 220. A wani ƙarin bayani da muka samu a kan makomar ɗan wasa Lewis, an bayyana cewa ɗan wasa Lewis Dunk ya riga ya sanya hannu kan takardu a matsayin tsawaita kwantiraginsa har zuwa Yunin shekarar 2026. Za a bayyana tsawaita kwantiragin a hukumance nan ba da jimawa ba tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Tattaunawar ta yi sauri saboda dukkan ɓangarorin ƙungiyar ta Brighton da ɗan wasan suna son ci gaba da aiki tare, in ji Romano. A wani furci da ya yi, ɗan wasan bayan ƙasar Portugal Pepe ya bayyana cewa zan yi ritaya daga buga wasan ƙasa da ƙasa a daidai lokacin da Cristiano Ronaldo zai yi ritaya. Muddin Ronaldo yana nan yana buga wasa, zan kasance a nan don taimaka masa wajen ciyar da ƙasar Portugal gaba, in ji Pepe.
An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana son ɗaukar ɗan wasa Ousmane Dembele idan Kylian Mbappe ya tafi. Tambayar da aka yi wa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kenan, Joan Laporta, ya ce, "Na ji wannan labarin a shekara guda da ta wuce, amma hakan bai faru ba fa. Dembele yana son ci gaba da zama a ƙungiyar mu ta Barcelona, kuma ina ganin baya son matsawa ya bar ƙungiyar mu ya je ko ina, domin kuwa yana da burin ci gaba da zama a ƙungiyar Barcelona," in ji shugaban na Barcelona. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia na shirin kai tayin euro miliyan 40 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool domin neman siyan ɗan wasan tsakiyar ta Fabinho. Ana sa ran yarjejeniyar canza wurin za ta haɓaka da sauri, kuma an bayyana cewa da zarar cinikin ya tabbata, ɗan wasa Romeo Lavia yana cikin zaɓin da zai maye gurbin ɗan wasa Fabinho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, in ji ɗan jarida David Ornstein. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son siyan ɗan wasan tsakiya na Manchester City Bernardo Silva, amma idan ba za su iya sayan shi ba, za su karkata hankalinsu ga zaɓinsu na biyu na neman siyan ɗan wasan tsakiya Giovanni Lo Celso na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, in ji jaridar Mundo Deportivo. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sanar da ɗan wasan gabanta Sadio Mane cewa baya cikin shirinsu a kakar wasa mai zuwa. Kulab ɗin na Jamus yana son ɗan wasan ƙasar Senegal ɗin ya tafi ne, musamman don dakatar da kashe kuɗi wajen biyan albashinsa daga cikin lissafin jadawalinsu, in ji jaridar Kicker. A nan kuma an bayyana makomar ɗan wasa Jordan Henderson. An fahimci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta nemi a biya ta kuɗin sayar da shi a kan euro miliyan 10 ga ƙungiyar Al Ettifaq ta ƙasar Saudi Arabia. Tattaunawar tana ci gaba kuma ana jiran yanke hukunci na ƙarshe na ɗan wasan. An bayyana shirin ƙungiyar Al Ettifaq shine ta samu damar ɗaukar ɗan wasa Henderson akan kyauta. Amma an bayyana cewa Liverpool ta dage akan sai an biya ta kuɗi euro miliyan 10. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sin, Kitchee SC, ta sanar da ɗaukar tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, Ogenyi Onazi. Onazi yana cikin sabbin 'yan wasa biyar da ƙungiyar ta bayyana ɗaukarsa a ranar Laraba. Babban kocin ƙungiyar Alex Chu ya bayyana jin daɗinsa da ɗaukar ɗan wasan na Najeriya, inda ya ce kuzarinsa da gogewarsa za su taimaka wa ƙungiyar ta Kitchee SC wajen lashe gasar zakarin nahiyar Asiya, AFC Champions League.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. 'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata susu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace Domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar ƙyanƙyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya, kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace yana Mariri 'yan itace, kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausar Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausar Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.